أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Shekaru 1400 da suka shuɗe, an yi wani bawan Allah wanda ya kasance haske da rahama ga talikai ga duniya baki ɗaya. Zuwansa duniya ya sauya ta zuwa wata gaba ta daban kuma ta har abada. Daga maraya zuwa wahayi na farko a kogon Hira, sai wata murya ta ce masa, "Iqra, karanta." Sai ya ce, "Ban kasance cikin waɗanda suka iya karatu ba." A cikin shekaru 23 kacal ya isar da saƙon da duniya ke kai har izuwa yanzu shekara 1400 da suka shuɗe.
محمد رسول الله
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa, an haife shi a garin Makka a shekara ta 570 miladiya bayan aihuwan Annabi Isa Almasihu. Mahaifin shi mai suna Abdallah ya rasu tun kafin mahaifiyarsa ta haife shi. Mahaifiyarsa mai suna Amina ba ta kasance mai ɗimbin dukiya ba. A lokacin da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam yana shekara 5 ya koma wajen mahaifiyarsa Amina bayan shayarwa da kula da ya samu daga Halimatu Sa'adiyya. A wannan lokaci mahaifiyarsa Amina ba ta jin daɗin jikinta sosai saboda rashin lafiya. Sai ta ƙudiri niyyar zuwa ƙasar Yathrib, wato Madina a yau, don ziyartar 'yan uwanta wanda aƙalla tafiyar kilomita 300 ne daga garin Makka. A yayin da tafiya ta yi nisa a cikin ayarin raƙuma na matafiya, jikin mahaifiyar manzon Allah sai ya ƙara tsanani. Ganin halin jikinta, wannan ayari sai suka yi zango a wani gona da ke tsakiyar Sahara wanda ake kira Abuwa, da nufin hutawa ko jikinta zai yi sauƙi. Bayan wasu 'yan kwanaki ƙalilan, mahaifiyar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ta koma ga Allah. Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam an bar shi a duniya shi kaɗai, ba uwa ba uba, marayan Allah, cikin ƙananan shekaru wanda a wannan lokaci shekarunsa 6 ne kaɗai a duniya. Kakansa ya ɗauke shi, wanda shi ma bayan shekara 2 Allah ya ɗauki rayuwarsa, wanda a wannan lokaci amminsa Abi Talib ya ci gaba da kula da shi. Abi Talib ya kasance babba ne ƙwarai a cikin manyan shugabannin Ƙuraishawa da ke mulkin Makka. Abu Talib ya kasance ɗan kasuwa wanda yake ɗiban kaya akan raƙuma ya kai ƙasar Syria. Annabi Muhammad ya kasance shi ma yana cikin wannan ayari na 'yan kasuwa da suke kai kaya Syria. A wannan lokaci sai wata mata mai ɗimbin arziki wanda ta fi shi shekaru sosai ta buƙaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai kayanta ƙasar Syria. Wannan mata sunanta Khadija. Manzon Allah ya amince, kuma yayin da aka gabatar da wannan kasuwanci sai aka sami riba mai ɗimbin yawa tare da nasara mai tarin yawa a cikin wannan kasuwanci. Farin cikin haka da amanarsa ya sanya Khadija ta buƙaci ya aure ta, duk da cewa ta fi shi yawan shekaru sosai kuma kasancewarta wacce ta taɓa yin aure. Manzon Allah ya amince da haka kuma ya aure ta, wanda ita ce matarsa ta farko a duniya, wato Nana Khadija, mahaifiyar Nana Fatima, 'yar manzon Allah. Kasancewa ta 'yar kasuwa kuma ta aure Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma hakan bai sa manzon Allah ya hana ta ci gaba da kasuwancinta ba. Wannan sunna ta zama mai matuƙar wahala a rayuwar musulmai a yau.